Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin ya hau bene. Wani mafarkin ya hau kan wani bene zai sami wata ɗaukaka da girma da darajoji masu yawa a rayuwarsa. Wani mafarkin ya sauko daga kan wani bene zai bar aikin da yake ya kama wani aikin daban. Wanda mafarkin ya faɗo daga kan bene zai bar sana'arsa ko kasuwancinsa ya kuma rasa sanin wadda zai kama, wato ya kasa sanin abin da zai yi ya sami abin masarufi. Allah ya samu dace.